Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Goro kashi na 38. Kwanan Faruk 3 a Kaduna, duk ya gundura, babu abin da yake son gani sai ita, gashi ko ya kira ta wayar da suke kaɗan ce za ta ce Ammi na kira. Dole ya yi wa Momi dabara ya lallaɓa ya taho bayan ya bar Iman ɗin a can, duk kuwa da kashedin da Ammin da kanta ta karɓi wayar ta yi masa akan lallai idan zai dawo kar ya kuskura ya dawo babu Iman ɗin. Gashi Momi ma ta kafe, shi kam bai san ya zai musu ba. Abu ɗaya yake gani shine kawai Momi ta yi haƙuri ta dawo gida, in ya so sai su dinga shifting, idan ta yi kwana 2 a nan sai ta koma nan. Har ya iso Abuja bai daina tunanin yadda za su kwashe da Ammin ba. Sai da ya yi wanka ya huta sosai, ya duba Dada da ba ta jin daɗi tun abin da ya faru, sannan ya nufi gidan kanshi tsaye. Hango shigowar shi, ta yi saurin tashi daga kwanciyar da take, ta faɗa toilet. Wanka ta yi a gurguje ta ɗauro towel ta fito, kai tsaye wajen mirror ta yi ba tare da lura da shi ba. Ta cikin mirror ta hange shi, gabanta ne ya yanke ya faɗi, ganin mutum a zaune a kan gadon ya zura mata ido ba ko ƙiftawa. Da sauri ta yi hanyar toilet ɗin, cikin zafin nama ya riga ta ƙarasawa ya cafke ta. "Kar ki manta soja ne ni, ba za ki fi ni gudu ba." "Dan Allah, shh, kar ma ki fara wallahi, ba a isa a hana ni abin da ya halatta min ba. Ammi za ta shigo fa." "And so, shi ne daidai ma ai," ya ce yana zagaya hannunsa a saman fuskarta. Rintsa idonta ta yi da sauri ta riƙe hannunsa. "Please ka yi haƙuri, please ka yi haƙuri," ya kwaikwayi muryarta yana dariya. Hannu ta kai chest ɗinsa ta dake shi, ya riƙe hannun yana ɗorawa a saman ƙirjin nasa. "Ki ji yadda zuciyata take bugawa da sauri da sauri. I'm dying to be with you. Please do something." Saurin zare hannunta ta yi, tana juyar da kanta. Zagayawa ya yi ɓangaren fuskar tata. Bari na ji yadda taki take bugawa." Da sauri ta sa hannu ta ƙare saman chest ɗinta. Ta lura so yake sai ya ƙure ta dole. Ga wata masifaffiyar kunyarsa da take ji. Allah ya so ta ma towel ɗin da ɗan girmansa. Duk da haka ana iya ganin fiye da rabin jikin nata. Baya ya ja ya harɗe hannu yana ƙarewa ko'ina na jikinta kallo. He just can't wait. Maganar Ammi ce ta iso musu tun kafin ta ƙaraso tana ba da oda. A diririce ya hau neman wajen da zai ɓoye, duk rashin kunyarsa yana tsoron ta zo ta gan shi a haka. Dariya Aminatu ta shiga yi masa ba ƙaƙƙautawa. Bai kula ta ba, ya yi saurin samun corridor da ke jikin wardrobe ya maƙale daidai lokacin ta shigo. Tsaye ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo kafin idanunta su sauko a kan ƙafafunsa da ke bayyana a fili. Basarwa ta yi ta dubi Aminatun tana hararta. "Me kuma kika tsaya yi kamar wata soja? Ko ba wanka kika yi ba?" Da sauri ta juya ta shiga toilet tana ƙumshe dariyarta. Rigar da ta cire ta maida ta saka. "Meye haka? Ba su ne jikinki ba ɗazu?" "Au, su ne," ta ce a diririce. Wajen wardrobe ɗin ta yi ta buɗe ta ɗauki kayanta ta koma toilet ɗin. Sanda ta fito Ammin ba ta ɗakin. Kallon inda yake a maƙale ta yi ta kwashe da dariya. Ya yi saurin fitowa, rankwashi ya kai mata ta goce tana dariya. "Maganin mai satar hanya kenan," ta ce masa tana masa gwalo. "Yarinya bashi kika ci, zan dawo ne." Ya juya ya bar ɗakin. Sai da ya fara tabbatar da babu kowa a falon sannan ya fice daga gidan da sauri yana murmushi. Hajiya Turai ce ta aiko aka kira ta. A can ta tarar da Kamal ta zauna aka ci gaba da hirar da ita, duk da ba wani sakewa ta yi da su ba, amma yadda suke janta a jiki ya sa ta saki jikinta ita ma. Har Daddy ya dawo suna wajen, a nan suka ci abincin dare gaba ɗayansu cikin farin ciki. Duk motsin da za ta yi sai an samu wanda ya tambaye ta ko akwai wani abu da take buƙata. Takan yi murmushi ta ce babu, don ita a halin yanzu babu kuma abin da za ta nema, sai fatan cikawa da duniya lafiya. Sai da ta gama shirin kwanciya tsaf, Ta yi wa Ammin sallama ta haye saman sabon gadonta wanda ya ƙawatu da abubuwa na jin daɗi da more rayuwa. Cikin kwana 2 aka shirya mata ɗakin, duk kuwa da sun san ba daɗewa za ta yi ba. Babu ce kawai babu a ɗakin. Sama-sama ta ji motsi kamar ana buɗe ƙofar. Shiru ta yi tana sake ji, tunaninta ko Ammin ce. Ta tashi tana kunna bedside lamp, idonta ya sauka a cikin nasa, ya zura hannayensa cikin aljihun dogon wandonsa. Fuskarsa na fitar da bayyanannen murmushi mai sanyaya zuciyar wanda ake yi wa shi. Ya Faruk, shh! Ya ɗora hannunsa alamun ta yi shiru. Juyawa ya yi ya murza key ɗin ɗakin sannan ya dawo. Ba jiran komai ya haura saman gadon ya kwanta a kan bayansa. Ƙafafuwansa da suke miƙe sosai ta kalla, ta mai da kallonta kan fuskarsa. Kashe wutan nan please, bana kwana da haske. Kwana? A nan za ka kwana? Ware idonsa ya yi ya ɗaga mata kai. Akwai damuwa ne? Ammi fa, ta ce da sauri. Haram na aikata? Girgiza masa kai ta yi. Oya kashe ki kwanta. Good night. Ya juya bayansa. Yawu ta haɗiye ta kashe wutar tana kwanciya a can gefe. Ƙasa-ƙasa ya ce, ƙarfi da yaji an maida mutum gauro. Na'am? Ta ce tana sake matsawa. Babu. Shiru ya sake biyo baya, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa. Yadda komai ya sauya daga abin da ba za ka taɓa tunani ba zuwa mai wanzuwa a yanzu a wani bigire na daban. Sauyawar alaƙar rayuwa zuwa wani abu daban abin burgewa da sa farin ciki. Lallai komai ya faru da bawa muƙaddari ne. Haɗuwarsu da taimakon da ya yi mata ya zama wani tsani na rayuwarta, tsanin da zai yi wuya ta taka shi idan ba wannan dalilin ba. Mirginawa ya yi har ya isa gare ta. Ya raba hannunsa biyu ya toge ɗayan da kanta ya ce, ba ni labari. Ajiyar zuciya ta sauke kaɗan, ta gyara kwanciyarta sosai a hankali ta ce, gobe za mu je Shagari. Daddy ya faɗa min. Ok, za ka je? I'm feeling nervous. Yes, zan je. Dole na zama by your side ai, yadda zan ji daɗin karya wuyan duk wanda ya miki kallon da ban gamsu da shi ba. Murmushi ta yi, can you do that? Kina mamaki? Zan iya abin da ya fi haka ba ai. Allah dai ya kai mu goben. Yana sake matsowa jikinta sosai. Hira suka ci gaba da yi mai daɗi. Gaba ɗaya abin da ya faru a tafiyarsa da abin da ya faru sai da suka sanarwa juna. Wani su yi dariya, wani kuma babu daɗi. Ba tare da saninsu ba ashe dare ya yi sosai. Ganin idan suka biye wa hirar za su kai asuba ya sa suka haƙura suka kwanta. Duk da haka sai da ya tabbatar da ya aika mata saƙonni na masu tsayawa a zuciya. Duk da saƙonnin ƙanana ne, ba a kai ga babban saƙon ba, amma hakan ya yi tasiri ƙwarai wajen sake dasa kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Kiran asuba ne ya tashe shi, ya yi saurin tashi ya gyara mata kwanciya, saboda ya san tana fashin sallah, shi ya sa bai tashe ta ba ya fice bayan ya tabbatar da babu kowa da ya gan shi. Ƙarfe 11 suka bar Abuja. Suka isa Kano cikin 'yan mintuna da yake a jirgi suka tafi. Suna isa suka ɗauki hanyar Katsina. Daga Kamal har Aminatu babu wanda yake magana a cikinsu. Jifa-jifa Faruk ke sako shi a cikin hirar tasu, ba shi da kuzarin amsa musu sai dai ya yi murmushi kawai. Hankalin Ammi ya tafi ne ga kallon hanya, tana fatan su isa lafiya ta samu damar ganin Inno, matar da bata san a wanne bigire za ta ajiye alaƙarsu ba. Sai dai tana jin ciwo da haushin irin riƙon da ta yi wa Aminatu, duk kuwa da ta san ba komai Aminatun ta faɗa mata ba. Idan ta tuna wace ce a wajen Kamal, sai ta ji tana kokwanton irin hukuncin da ya dace da ita. Ko banza an ce uwa uwa ce, ba za ta so abin da zai ɓata wa Kamal ɗin ba. Hakan dai ta ci gaba da tunanin abin da take ganin shi ne, amma ba ta iya jin za ta saurara mata, dole ne za ta nuna mata kuskurenta ko don gaba. Shigar bayan azahar suka yi wa garin. Kai tsaye gidan suka nufa, hakan ya ƙara tsananta bugun zuciyar Aminatu da take ji kamar za ta huda ƙirjinta ta fito. Tsoron abin da za ta tarar ne danƙare a zuciyarta. Bayan tafiyarta ta san dole abubuwa sun sauya, sai dai ba za ta iya ɗaukar rashin wani a cikin mutanen da ta yi rayuwa da su ba, ko da kuwa Inno ce.
A kasalance ta fito daga motar, rantsatsen les ne a jikinta wanda ya sha ɗinkin ƙwararriyar telar nan Pink Couture. Kallo ɗaya ya isa ya gamsar da kai matakin da ta taka ko kuma take shirin takawa a yanzu. A sanda Ammi ta bata kayan ita kanta sai da ta jinjina, don ta san ba ƙaramin kaya ba ne, duk sai da ta ji ta kasa sawa tana tantamar wai ita ce, sai dai Ammin ta sake dawowa sannan ta matsa mata ta saka. A waje su dukka suka tsaya, kowa ya zuba mata ido kafin Ammi ta ce, "Ki shiga, muna waje." Raurau ta yi da idonta, ta soma takawa a hankali, duk takun da za ta yi sai zuciya da gangar jikinta sun amsa. Idonta ta wurga gefe, matan da ke maƙwabtaka da su tuni sun fara leƙowa jin tsayuwar mota, sai dai daga kallo da suke mata ba su gane wace ce ba. Kaɗa kanta ta yi ta kutsa cikin zauren gidan nasu, yana da tsantsar talauci, sun yi wa zauren ƙawanya, inda za ka yi tunanin an ɗauki shekaru masu tsawo ba a bi ta cikin zauren ba. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga, Karime da ta zo ganin gida ta saki tsintsiyar da ke hannunta, idan har ba gizo idanunta ke mata ba tabbas Aminatu ce. Amina ba ta ƙarasa ba ta yi saurin isa ta rungume ta, kukan da take ɓoyewa ya taso mata gaba ɗaya. "Inna, Inna fito ga Aminatu," ta ce a gigice. Da mugun gudu Inno ta fito, sai ta yi turus ganin Aminatun cikin shiga ta alfarma. Tsoro ne ya kama ta, ta tsaya jikin ƙofa ta kasa ƙarasowa. Kallon yadda ta koma Aminatu ke yi. Idan za a gaya mata Inno za ta zama haka za ta iya musawa. Babu fiye da rabin jikinta, ta rame ainun, daga gani tana cikin mawuyacin hali. Da sauri Karime ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa, ta kawo ta ta zauna tana kallon ɗakin Baba. Sai ta miƙe ta isa ɗakin ta tura ƙyauren ɗaya da ya gama lalacewa ta shiga. Yana kwance a kan tsohuwar katifar da ta ƙara lalacewa, duk ya yi baƙi ya rame abin tausayi. A gabansa ta durƙusa tana sakin kuka mai tsuma rai. Kukan da take ya farkar da shi daga baccin wahalar da yake. A cikin mawuyacin hali ya kira sunanta. Da a ce ma ba a kusa da shi take ba, babu yadda za a yi ta ji hannun shi. Ta ji hannun shi ya kama ta riƙe cikin nata, ta ci gaba da kuka da ƙyar ta saita kanta ta ce, "Sannu Baba, ya jikin?" "Alhamdulillah." Shigowa Yalwati ta yi don ta tabbatar da abin da aka gaya mata. Turus ta yi ganin da gaske Aminatun ce. "Aminatu ke ce? Ikon Allah." "Ni ce, mun same ku lafiya, ya jikin Baba?" "Lafiya lau, tare kuke da mutanen da ke waje?" Da sauri ta tashi, "Bari na ce su shigo, tare muke." Ta yi waje da sauri, Inno na tsaye inda ta bar ta, matsawa ta yi gabanta ta tsuguna har ƙasa. "Ina wuni Inna, tsawon lokacin nan kina nan shi ne kika ƙi waiwayowa sai yanzu, ki yi haƙuri, tare muke da baƙi bari na ce su shigo." Ta yi saurin ficewa, suna tsaye ta ce su shigo, ta juya suka bi bayanta. Ammi jikinta ya gama sanyi don ba ta zaci lalacewar ta kai haka ba. Sallamar su kaɗai ta sa cikin Inno kaɗawa, ba ta jira ta gama tantance su ba ta zari buta da sauri ta yi banɗaki. Zama suka yi a kan tabarmar Yalwati ta zo suka gaisa kafin ta tashi ta kawo musu ruwa tana satar kallon Kamal. Jimawa ta yi sosai a ciki, da ƙyar ta fito, sakin butar ta yi ta faɗi ta ƙwala kiran "Yalwati, Yalwati, zo ki ga wallahi ɗana ne, shi ne ya zo ranar, zo ki gani kar ya ƙara tafiya." "Na gan shi yaya, ki nutsu ku gaisa." Tsugunnawa ta yi a gefe duk jikinta sai rawa yake kamar mazari, cikin dakiya Aminatu ta ce, "Inna wannan ita ce mahaifiyata." Zumbur ta miƙe ta hau waige-waige inda za ta ɓuya, dakatar da ita Ammi ta yi, "Ki tsaya mu yi magana ta fahimta, tunda ni da ke a yanzu mun haɗu a kan abu guda. Cuta dai kun riga kun cuce ni, babu abin da zan ce muku sai dai na bar ku da Allah. Babu abin da ya rage na ɓoye-ɓoye, komai ya bayyana. Aminatu ta haɗu da iyayenta na asali cikin mutunci. Ko ban faɗa ba kin san a yanzu ta wuce kallon banza balle a ɗaga mata murya. Ina fatan hakan ya zama izina gare ki Dama duk wani mai irin wannan tunanin. Kamal da Aminatu dukkaninsu ‘'ya'yana ne, ni nan na shayar da shi, saboda haka baki da hurumin sake shiga rayuwarmu. Ɗagowa ta yi da sauri ta sauke idonta a kan Kamal ɗin, ya yi mata nisan da za a iya misalta shi da tsananin sama da ƙasa. Ita dama ta san ko da Hajiyan bata ce haka ba, babu abu mawuyaci ne ya dawo gare ta. Share hawayen da ke faman yawo a fuskarta ta yi ta ce, "Haƙiƙa na yi kuskuren da zai ci gaba da bibiyata har sanda zan koma ga mahaliccina. Ban cancanci ɗaya daga cikinsu ba, na zame masa uwa da ki yafe min, ki dubi halin da muke ciki, ko da shi kaɗai aka bar ni ya ishe ni ishara. Ba ni za ki roƙa ba, Aminatu kika cuta, kika ɓata wa rayuwa. Idan na ce zan ɗaure ki akan laifin da kika aikata mata, ba na jin igiya za ta yi saura. Aminatu, ki yafe min don Allah." Na yafe miki Inna, na jima da yafe miki. Idan har ita ta yafe, ni da Daddy ba za mu yafe ba. Ya faɗi rai ɓace. Kamal, "Babu ruwanki Aminatu, wannan ba maganar ki ba ce." Tashi ya yi ta fita, suka bi bayan shi da kallo. Babu wanda ya yi masa magana. Wajen Faruk ya koma yana ta waya. Jingina ya yi da motar, wani abu ne mai ɗaci ya tsaya masa a maƙogwaro. Tsayuwar motar 'yan sandan ya sa Faruk ajiye wayar da yake. Tuni unguwar ta soma cika jin ƙarar jiniya. Harira, Sista Asibi ne a bayan motar. Kowacce an saka mata handcuff. Durƙowa police ɗin ya yi ya tsaya gabansu. "Wace ce?" Ya ce yana kallon shi. Shiru Faruk ya yi ganin Kamal ɗin a tsaye. Ganin haka ya sa Kamal ɗin ya ce, "Bismillah, mu je na nuna muku ita, dama mun yi waya da Daddy akan haka." Gaba ya yi suka bi bayansa, yana shiga ya nuno Inno, "Ga ta nan, arrest her." A zabure Aminatu ta tashi tsaye tana wa Kamal kallon mamaki. "Menene haka?" Ta ce rai ɓace tana dubansa. "Ku fita da ita, officer," ya ce yana ɗauke kansa. A gabansa Aminatu ta tsaya tana masa duba irin na wanda bai san abin da yake ba. Cikin ɓacin rai ta ce, "Me kake shirin yi?" "Babu ruwanki." Ku yi haƙuri. "Me kake shirin yi?" Ya ce, "Babu ruwanki." "Officer, ku tafi da ita." "Hajiya, you are under arrest." Ya saka mata handcuff. Jujjuya kanta kawai take cikin tsananin tashin hankali. A gaba suka sa ta, Kamal na bin bayansu. Kukan da take yana shiga cikin kunnuwansa yana amsa masa kuwwa. Tsayawa ya yi daga nesa yana duban motar. Da gudu Karime ta yi inda yake tsaye ta durƙusa ƙasa tana kama ƙafafunsa. "Don Allah kar ka yi mata hukuncin da ta aikata, mahaifiyarka ce, ka taimaka, ba ta da lafiya." Ɗauke kansa ya yi, ɗacin da yake ji na sake taso masa. Ko tantama babu ita ɗin ƙanwarsa ce, sai dai ba shi da hurumin hana hukuma aikinta na hukunta duk mai laifi. Ciki ta koma da gudu tana kiran Aminatu. Tare suka fito, yana ganin su yayi saurin buɗe mota ya shige, don ba zai iya jure ganin su ba. Duban Faruk ta yi, magana suka haɗa daga cikin 'yan sandan. Kenan duk sun san da plan ɗin kama sun, shi yasa ma ko a ciki Ammi ta ƙi cewa komai, duk kuwa da magiyar da ta yi mata. Ƙarasowa ta yi, Garbati da Ila aka watsa su ciki su ma. Jan hannun Karime ta yi suka koma ciki tana kuka. Suna jin sanda motar ta ɗaga ta bar unguwar, yara da manya aka samu abin magana. Ɗaki suka shiga ta hau rarrashin Karimen da maganganu masu daɗi. Sosai take jin zafin Faruk da Kamal har ma da Ammin, shi yasa da suka ce ta taso a tafi ɗaki ta ce za ta dawo. Babu wanda ya matsa mata tunda dama a garin za su kwana. Suka tattara suka tafi suka ƙyale ta. Da tashin hankali Nura ya shigo gidan, labari ya kai masa. Lokacin jikin Baba ya ƙara rikicewa saboda abin da ya faru. Mota ya tafi ya kirawo suka kwashe shi zuwa asibiti. Duk abin da za a buƙata Aminatu ce ta biya, kuɗaɗe ba kaɗan ba saboda ba ƙaramin asibiti ba ne. Ganin za a iya buƙatar wasu kuɗin gashi ba ta da shi ya sa ta kira Kamal. Lokacin yana zaune Duk abin duniya ya dame shi. Kuɗi nake buƙata, muna asibiti da Baba, ta ce kai tsaye. Ina ne asibitin? Zan zo. Ok, ta ce tana kashe wayar. To, jama'a, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.